Assalamu alaikum. Wato a ziyarar da shugaban ƙasar Amurka ya kai ƙasar China, inda suka tattauna kan abubuwa daban-daban, abin da ya shafi tattalin arziki, cinikayya, saye da siyarwa, kimiyya, wato da kuma wato agriculture da sauransu, wato harkar noma. Wato sun tattauna kuma akan abubuwa daban-daban wanda suke da muhimmanci. Misali, sun tattauna akan nuclear Iran. Wato bayan nuclear Iran kuma sun tattauna akan nuclear North Korea. Wani rahoto ne da muke samu kwanan nan da yake sun tattauna akan nuclear North Korea, kuma sun tattauna akan yunkurin da ƙasar Japan take yi don ta mallaki ita ma makamin nuclear. Na muku bidiyo kwanaki wanda yake an ga take-take ƙasar Japan tana so ta mallaki makamin nuclear. Kar ku manta, Japan ita ce ta ƙirƙiri nuclear station mafi girma a duk duniya, wanda ya sa matsala ya ruguje, wanda an ga tana sabon tana dawowa da shi. To an tattauna akan wannan, wanda na gaya muku na ce ƙasar North Korea da ƙasar China da Rasha sun ce ba ta sa'o ba Japan ta mallaki makamin nukiliya. Ina ga muku su wannan super powers din, in ban da su ba san kowace ƙasa ta mallaki makamin nukiliya. So an tattauna akan nuclear North Korea. Ko wato su super powers din, kowannen su yana da leverage. Leverage ma'ana yana da abin da yake ya kama ya riƙe, wanda idan aka zo sasanci ko aka zo tattauna, sai ce to kai me zaka ba ni, me zan baka? Okay, ni ina da iko da wuri kaza, kai kana da iko da wuri kaza. Ƙasa kaza tana so ta yi nukiliya, ka hana ta. Ƙasa kaza tana da nukiliya, za mu yi mu ruguza ta. An yi akan Ukraine, mun gani a Budapest Memorandum, wato yarjejeniyar Budapest na 1994, a inda Rasha ta ce a lambar sai Ukraine ta ruguza nukiliya ɗinta, kuma Amurka da sauran ƙasashe suka mara mata baya aka ruguza nukiliyar Ukraine. A lokacin Ukraine ita ce ta uku a wato ƙasa mai ƙarfi na nukiliya. To wato yadda suke kenan. Wato an tattauna akan na Iran ɗin kamar da muka sani, wanda ke mun riga mun san abin da ya jawo yaƙi kenan tsakanin America da Iran, wannan batu na nukiliya ɗinta, inda Iran ta bunƙasa uranium ɗinta zuwa kaso 60, wanda saura kalilan ne ta bunƙasa shi zuwa kaso 80 wa 90, inda zai zama nuclear bomb, inda abin da ya jawo yaƙi kenan, wanda aka zo wajen sasanci tattaunawa, inda ita Iran ta ce sai an gama da batu na Hormuz da kuma port ɗinta guda takwas da Amurka ta yi blocking, ba ta iya fita da mai, sai an gama kafin a magana a nuclear. Ita kuma America ta ce dole sai an yi magana nuclear din a nan. Abin da ya jawo takaddama kenan. A dama ita Iran ta ce ba wai tana son ta mallaki makamin nuclear ba ne, amma kuma a fara magana na port ɗinta guda takwas da America ta yi blocking da kuma Strait of Hormuz da sauransu. A inda shi suka je suka tattauna da China, a inda suka ce to za a ci gaba da magana akan nuclear na Iran, a ina za a kai uranium din, shine ma matsalar yanzu, a inda ita China ta ce ta ɗauki nauyin za ta karɓi uranium din a hannun Iran, inda Iran ta ce a'a, ita ma shi ma Rasha ya ce zai karɓa. To wato sai aka zo aka tattauna kuma akan na North Korea, a inda mun riga na sha gaya muku a lokacin da North Korea ta gwajin makamin nuclear ɗinta a 2008, China tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka condemn ɗin wannan nuclear ɗin, kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya da safa hannu a ƙaƙabawa China, a ƙaƙabawa North Korea wato takunkumi. Wannan kuje ku bincika duk abin da muka, wannan super powers ne su kaɗai suke. China da Iran da Amurka sun tsani wata ƙasa mai nukiliya ta zama su maƙwabtaka da ƙasa mai nukiliya. Abin da isa kenan Rasha ta yaƙi Ukraine, saboda tana ganin idan Ukraine ta shiga NATO, Amurka za ta iya zuwa ta girke nukiliya ɗinta a Ukraine saboda tana cikin NATO, wanda ke nukiliya kusa da Rasha bala'i ne. Haka dalilin da yasa kenan Rasha ta matsa dole sai Ukraine ta ruguza nukiliya ɗinta, Kazakhstan ta ruguza nukiliya ɗinta, Belarus su ruguza nukiliya, duk suna da nukiliya da Rasha ta sa duk suka ruguza, kuma Amurka suka goya musu baya da France da UK. Waɗannan superpowers haka suke operating. Da Allah ya raka bincika duk abin da muke faɗa. To ita ma haka China ba za ta so wata ƙasa. Shi isa hankalin China tashi lokacin da Japan take nuna alamun tana so ta da nukiliya ɗinta, inda suka tashi suka ce ba za ta taɓa su ku ba za su taɓa yadda ba Japan ta mallaki, inda suka riƙa cewa ku tuna fa da tarihin Japan, inda ta ruguza ta yaƙi, ta ce Amurka ki tuna inda ta Japan ta yaƙe ki, ki tuna inda suka yaƙi China, ku tuna inda suka yi Korea da sauransu. To an zo an tattauna a inda shi shugaban ƙasar a China ya ƙara nanatawa akan Taiwan. An tattauna akan Taiwan, a inda shugaban ƙasar China ya ce Taiwan is a no-go area, a Amurka ta sani kar ta taɓa masa Taiwan, kuma ta daina ba wa Taiwan goyon baya.
Ta sani kuma Taiwan kawai China ce, ba za ta taɓa samun 'yancin kai ba, tana ƙarƙashin China. Mun ji abin da Taiwan suka ce, ba su yarda da wannan magana ba, kuma su suna nan a bakansu cewa su ma ƙasa ce mai cin gashin kai. A inda Donald Trump ya fito ya ce a ba ruwan shi da wannan maganan cewa Taiwan ku ƙasa ce ko kuna neman 'yancin kanku, ni ba ruwana da wannan, in ji Donald Trump. Sun tattauna abubuwan da suke buƙata. Donald Trump akwai abubuwan da yake buƙata wanda ke mutane sun sani, wanda yake shi China yana kallon America tana da iko da Japan, so therefore a yi magana, a yi wa Japan magana, saboda yanzu an samu wata mace mai zafin kai wanda ta ita ce shugaban ƙasar Japan. Mace ce mai zafin kai, ita ce wani lokacin da ta gaya wa China cewa kuna ta hayaniya akan Taiwan, to mu Taiwan ma tamu ce, za mu ɗauka. Wanda Xi Jinping ya ɓata rai, shi shugaban ƙasar China ya kira shugaban ƙasar Amurka. Suna kiran juna in wuri ya wuri, duk kiran juna suke yi. Amurka ya kira Putin, wannan suna kiran juna ta ƙarƙashin ƙasa kuma a bayyane. A inda to suka tattauna, inda ita China ta ce eh, ta goyi bayan wato a ruguza nukiliyar North Korea, amma ta sasanci, ta diplomasiya, ba ta yaƙi ba. Wanda yake shi Trump tun ma ya ce ai shi Kim Jong Un abokinsa ne, tunda ya taɓa kai mashi ziyara, duk da lokacin da ya shigo mulki wato sun so samu matsala da Kim Jong Un, a inda a 2019 ya kai mai ziyara a North Korea. Shine shugaban ƙasar Amurka na farko wanda zai kai wa wannan ƙasa ziyara a lokacin da shi wannan ya hau mulki, a inda suka tattauna kuma suka samu fahimtar juna, inda ke cewa abokinsa ne shi ma. A North Korea a ƙarƙashin Kim Jong Un, wato in kuka lura shi, in banda yaƙi da suka yi da North Korea da South Korea, bai taɓa yaƙi da wata ƙasa ba, kuma baya neman rigiman wata ƙasa. Ba za ku taɓa ganin shi ya takala wata ƙasa ba. Kawai inda aka ga ya ya dan ya ba wa Putin gudunmawa lokacin da yake yaƙi, wanda ke suna da mutual defense pact da su, shi yasa ya ba shi gudunmawa. Amma ba za ka ga ya taɓa zuwa ya yaƙi wata ƙasa ba, ko ya nemi rigima, ko ya tsokani rigima. Ita North Korea ta sani, so ba ta da barazana sosai, wato inda ita wato mun riga mun ga irin abubuwa da suka faru a tsakanin wato ita ƙasar North Korea da ita Amurka ɗin. An so a fahimtar juna, amma kuma maganan ya abu na to yanzu an dawo da maganan North Korea ɗin, inda ake so ta ruguza nuclear ɗinta, amma zai wahala North Korea ta ruguza nuclear ɗinta. Na ɗaya, ta riga ta mallake shi, ya riga ya zama nuclear. Na biyu, ba ta zama barazana ga wata ƙasa ba, ta takala, ba ta zuwa ta nemi rigima, ba ta zuwa ta nemi faɗa da wata ƙasa. Ita ta mallaki wannan ne saboda deterrence, wato ta kare kanta, kar ka kawo mata wargi illa iyaka. Tunda ta mallaki mulki, ba ta taɓa nuna wani barazana za ta yi amfani da shi, sai dai ta yi amfani da intercontinental ballistic missile da sauran ta ɗan test ɗinta, haka ake. To amma ana son ta ruguza, a inda ita ma China ba sa son wata ƙasa mai nukiliya kusa da ko ƙawarta ce. Haka suke, sun san illan wannan makamai, shi yasa ba sa son wata ƙasa. Wato kuma su ne suke so su ci gaba, saboda ita nukiliya yana nufin power. Idan kana da nukiliya, kana da power. So haka su waɗannan super powers ɗin su suke so su kasance masu cin karensu babu baka da wannan power nasu na nukiliya, kada wata ƙasa ta mallaki wannan. To yanzu Japan tana nuna alamun tana so ta mallaki wannan nukiliya ɗin. Saboda haka ke America ki tsawatar wa Japan. Ita wata mata ana ce mata Takaichi, wata bata ji, ba ta da tsoro, a inda wato tana takala ita China, saboda kun san irin mulki da ita Japan ta yi wa ta China, ta Japanization, inda ta wato ta mulkin danniya da kama karya da ta yi wa ƙasar China, da kuma irin mulkin da ta yi wa Korea. Da ƙyar Amurka da Rasha suka kuɓutar da North sorry, suka kuɓutar da Korea daga hannun wato Japan, a inda suka raba ta gida biyu. Amma Amurka da Rasha su suka raba Koriya gida biyu don su mulke ta, suka kakaba musu irin system na gwamnatinsu. Daga baya suke so su dawo su haɗe, suka kasa haɗewa, saboda kowanne yana so, wanne yana so a democracy, wanne yana so a communism. A nan ne aka yaƙi a 1950, aka kashe mutane kusan miliyan 3, wanda shine har yanzu wannan bambancin aƙida na siyasa shi haɗa su yaƙi, wanda ke har yanzu sun kasa haɗewa. Amurka da Rasha su suka raba Koriya, da gida ɗaya ce suka raba ta gida biyu. Ko Rasha ta ɗau North Korea, Amurka ta ɗau South Korea, a inda a wannan suna democracy, wannan suna communism.
Suna so su dawo su haɗe kuma wanda ta ce to ita nata za a yi, wanda ta ce ita nata za a yi. Abin da ya haɗa su faɗa kenan wanda aka yi kashe-kashe. To wannan abin da ke faruwa kenan, muna jira magani, amma zai wahala ita North Korea ta ruguza nukiliya ɗinta. Wato wannan abu da ya faru kenan. A hankali za a kurka jin abubuwa da suka tattauna a wannan zuwa da aka yi na China. Sannan shi ma Putin zai tafi ƙasar China kwanan nan a je a.